Mahaifinta ta ɗan zuge ƙofar gilas ɗin falon ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. Sai a lokacin gabanta ya faɗi sakamakon tunawa da ta yi da kanta babu ɗankwali, daga ita sai wata haɗaɗɗiyar doguwar riga 'yar Saudiya wacce ta sha stonework, amma kanta babu komai. Haka ne ya sa dogon gashinta da ta naɗe da ribam suka bayyana. Har ta shiga falon tana fargaban faɗan da Dad ɗin zai yi mata idan ya ga kanta babu ɗankwali. Jikinta a sanyaye ta ƙarasa gaban Dad, ta ɗan durƙusa ta gaishe shi, kana ta ce, "Daddy, gani." Alhaji Muhammad Mai Agogo ne zaune cikin tangamemen falon shakatawarsa. Wani ɗan ƙaramin tebul ne a gabansa cike da kayayyakin motsa baki iri-iri. Alhaji Mahmud ya ɗan ɗago ya dubi ‘yarsa Muwaddat cike da fara'a da sakin fuska, sannan ya ce, "Muwaddat, me kike yi a cikin gidan nan tun safe baki leƙo ni ba?" Tsadaddan murmushinta ta yi, sannan ta ce, "Daddy, babu abin da nake, kawai a kwance nake, ina ɗan hutawa. Jira nake sai ka sauko sai na gaishe ka." "Ok, babu damuwa. In ce duk ƙannan naki sun tafi makaranta ne?" "I, sun tafi, har ma direba ya dawo." "To mai maman taku take yi da bata zo ba?" Ta kwashe waɗannan kayan abincin. "Daddy, wanka ta shiga, amma na san zuwa yanzu ta fito." Ya ce, "Yanzu haka baki ci abinci ba, kika je kika kwanta. Maza ga abinci nan ki zauna ki ci." "Daddy, ba na jin yunwa, ni ba ma yanzu zan ci abinci ba." "Anya Muwaddat kina kyauta wa rayuwarki? Tunda kika zo gidan nan kullum sai a yi miki faɗa akan cin abinci, amma ba kya ji, wai ke yar gayu ko?" Ta yi murmushi kawai, shi kuma ya ci gaba da magana. "Ina kika taɓa ganin ana gayu ciki babu komai?" Ta sake yin murmushi, sannan ta mika hannunta ta ɗauki apple guda ɗaya ta kai bakinta, ta gutsura tana niyyar tashi ya ce, "Ba tafiya zaki ba, ki zauna, ina son mu yi magana da ke." Ta miƙe cikin nutsuwa ta koma kan ɗaya daga cikin kujerun na alfarma da ke zagaye da falon ta zauna, tana jiran abin da zai gaya mata. Yi dube ta kana ya ce, "Muwaddat, me yasa baki son ɗaura ɗan kwali? Wato kin fi son kullum sai na miki faɗa akan shi ko?" Ta ce, "Daddy, ka yi haƙuri, wallahi mantawa ne, kuma kaina sun tsigare sa, idan na ɗaura ɗan kwalin baya zama sai yayi ta zamewa." Ya ce, "Za ki san gashinki mai santsi ne, duk ranar da na saka aka aske miki kan na ga ta gayu." Wadda ta ɗan langwaɓa kai a kujerar tana dariyar yaƙe, ta san faɗa kawai yake, ba zai iya aikata hakan ba. "Au, gani kike da wasa nake yi, shi yasa har kike dariya ko?" Cikin shagwaba ta ce, "To Daddy, to ita ummi na tana ina da har za ta bari ya aske min gashi? Ai tun da baki jin magana, daga ke har umman taki na daina saurara muku, tun da ba ta iya kwabarki. Komai kike so sai ta biye miki. Nan gaba in kuka yi wasa a gaban umman taki zan sa bulala in zane ki in ga yadda za ta yi." "A adan Allah Daddy, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba. In dai kan ɗan kwali ne, daga yau zan dinga ɗaurawa." Suka yi ‘yar dariya gaba ɗaya, sannan ya ce, "Wai kuwa kin san ma abin da nake shirin yi miki magana a kai?" Ta girgiza maka kai, "Ban sani ba, Daddy." Ya ce, "To karatu nake son na samar miki a jami'ar United Kingdom." Wadda ta yi saurin dafe daidai saitin zuciyarta da ta ji ya yi mata wani irin mahaukacin bugu da ƙarfin gaske saboda tsanar karatun da ta yi. A tsarin ta san ta fi buƙatar yin aure akan wani karatu. Ta girma da muradin son yin aure a da wuri saboda yanayin halittarta, sai dai tsawon lokacin nan bata samu wanda ya dace da ita ba kamar ƙaninta Auwal, wanda take ganin da wuya ta mallake ta a rayuwarsa. Tunda ta kammala karatunta na diploma ta cire rai da wani karatu. Next budget ɗinta shine aure, ita aure take so ba karatu ba, sai dai a hankali zantuttukan mahaifinta ke shiga cikin kunnenta kafin daga baya ta ce, "Wani irin karatu kuma Daddy? Ni fa bani da muradin tsananta karatu mai zurfi." "Kin ci gidanku, dole ki yi karatu mai zurfi domin shine burinmu iyayenki na asali da iyayen goyonki. Guda nawa kike yanzu da zaki ce baki da muradin karatu? Idan baki yi karatu a halin yanzu ba, uwar me zaki yi?" A ranta ta ce, "Aure mana Daddy." "Yanzu ne daidai ki natsu ki tsaya ki yi karatu a matsayinki na yarinya yar shekara 20 da haihuwa." "Daddy, ni dai bana son karatun nan yanzu, ka bar ni kawai, iya diplomar ma da na ta ishe ni." "Haba Muwaddat, ni fa na fi son ki yi karatu mai zurfi, Allah ya sani. To da kika nace baki son karatu, aure kike so ko me?"
Muwadda ta ɗan noke kai alamun jin kunyar maganarsa tana dariya. Kin gani fa Allah ya yo ni da mungun son karatun boko. Ban sani ba ko dan na san daɗin karatun ne. Ki taimaki rayuwata da taki ki ci gaba da karatu. Kafin Muwadda ta ce wani abu, Hajiya Hajara ta shigo falon. Wanda tun kafin ta ƙarasa shigowa falon take jin yadda Alhaji yake jaddadawa Muwaddar zancen karatu mai zurfi yake son ta. Da Salama ta shigo falon tana cewa, ka rabu da wannan yarinyar mara wayo kawai. Inda kai ya waye da karatun nan shine ita take cewa ba za ta yi ba, ta samu guri ta zauna tunda ba ta so. Idan baki yi karatu ba uwar me zaki? Ki duba ki ga yadda mata suka samu ci gaba a dalilin karatu mai zurfi. Ita kanta ummin taki ta fi son ki yi karatu mai zurfi kafin aure, amma shine dan iya shege kike cewa baki son karatu, baki son karatu sai me? Motar ta yi shiru tana jin kamar ta fito ta sanarwa da iyayenta burin zuciyarta, amma kunya tattare da fargaba ya hana ta. Ki dai gaya mata gaskiya, karatu na da matuƙar muhimmanci a gurinta. Bari ummin tata ta ƙara so mu ji mai za ta ce. Alhaji Muhammad. Na gama. Faɗar haka ya miƙe tsaye ya sa kai ya fice yana takaicin rashin son karatun da Muwaddat take yi. A harabar gidan ya ci karo da motar da ta je ɗauko ƙanwarta da suke ciki ɗaya. Direban gidan na ƙoƙarin daidaita tsayuwar motar yana ganin ta ya faɗaɗa fara'arsa sannan ya ja ya tsaya yana jiran fitowarsa. Hajiya Mukarrama ta fito a natse tana sanye cikin shiga ta alfarma. Doguwar riga ce har ƙasa sanye a jikinta da madaidaicin hijab, amma kallo ɗaya zaka mata kasancewar akwai gidan rana da tsantsar gogewa irin ta 'yan boko a tattare da ita. Ta ƙaraso a hankali inda ɗan uwanta ya ja ya tsaya yana jiran ƙarasowarsa. Kar dai fita za ka yi yaya? Yi fita zan yi, wai kafin ki ƙaraso dama waccan 'yar taki ta nemi ɓata min lokaci da tuni na bar gidan. Me kuma bebin wadda ta yi? Da ita kullum ba ta wuce laifi a gurinku, shi yasa san ba ta son zuwan ta garin nan, amma nake matsa mata. Ai duk ke kike ɗaure mata gindi, amma na san yanzu idan kika ji abin da ta yi sai ranki ya fi nama ɓaci. Yadda na san ki da kulafucin son yin karatu. Au, akan karatu ne, akan shi ne mana, wai yanzu nake mata maganar sai cewa ta yi ita bata da muradin ci gaba da karatu. Hajiya Mukarrama ta yi murmushi ta ce, manta da wannan shirman nata, karatu kam sai ta yi sa, dan ma yana jin tsoron gurɓacewar da rayuwa ta yi yanzu, ai da tare aka haɗa su da Bunayya. Ni ma abin da na so kenan, amma na ga kamar ita ba ta da ra'ayin ma yin karatu, ni dai zan fita, idan kin shiga kin san yadda za ki yi da ita. Ai tafiya ma za mu yi, zaman shirin ya ishe ni ni kaɗai a gidan, daman ita ce abokiyar hirar tawa. Suka yi sallama ya hanyar waje, ita kuma ta ƙarasa cikin gidan. Alhaji Muhammad shine asalin mahaifin Muwadda, sai dai ba a hannunsa ta taso ba, ta girma ne a hannun ƙanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, wato Hajiya Mukarrama da mijinta Alhaji Ishaq. Hajiya Mukarrama da mijinta suna mungun son Muwaddat, babu irin kulawar da gatan da ba su nuna mata ba, ko ɗan cikinsa albarka. Su biyu kawai iyayensu suka haifa, suka mutu suka bari a duniya. Mahaifinsu tun Mukarrama na ƙarama ya rasu, suka ci gaba da rayuwarsu da mahaifiyarsu. Sun sha gwagwarmayar rayuwa kafin daga baya Muhammad ya isa munzalin mutum. Dan ma mahaifiyarsu jarumar mace ce, ta iya sana'o'i iri-iri, da haka ta raini 'ya'yanta, sai dai shi Muhammad bai samu damar karatun boko mai zurfi ba a sanadin matsananciyar rayuwar da suka riska kansu a wancan lokacin. Iyakarsa secondary school kawai ya tsaya, wanda ya yi a ƙaramar hukumar Koko, domin a lokacin primary school kaɗai ce a ƙauyen nasu, babu secondary. Sai dai akwai mutum wani gari. Sai dai hakan bai hana shi jajircewa na ganin ƙanwarsa ta samu karatun ta kowane ɓangare ba. Bayan Mahmud ya gama makarantar gaba da firamare, a hankali a hankali yake sana'arsa ta ƙwadago ta hanyar kasuwanci. Da farko dai gyaran agogo yake, har Allah ya sanya masa albarka ya bunƙasa arzikinsa ya zama wani abu. A dalilin wannan sana'ar tasa yasa yayi suna ciki da wajen ƙauyen, har ake kiransa da Mahmud mai gyaran agogo. Wanda duk inda zaka shiga a faɗin ƙauyen neman sa, matuƙar baka sanya lakaninsa ba sai dai ka gama kara da ƙauyen babu mai ce maka ga ya san shi. Bayan wani lokaci sai mahaifiyarsu ta kamu da ciwon ajali, ta sha jinya sosai, suka rasa yadda za su yi, gashi ciki da wajen ƙauyensu babu asibiti sai an je wani gari mai ƙorina da ke maƙwabtaka da ƙauyensu. Idan aka ce za a kai mutum asibitin ma zai iya yiwuwa ya rayu, domin kafin a ƙarasa mararrabar garin mutum zai iya mutuwa.
Nawa aka yi akan idonsu suka gani, don haka addu'a suke kullum Allah ya kawo musu ɗauki daga gwamnati mai ci a lokacin da ta tallafi rayukansu, ta gina musu asibiti da makarantar gaba da firamare. Tun da mahaifiyarsu ta fara ciwon take bar wa ɗanta wasiya, a kullum bakinta baya shiru da maganar ɗiyarta Mukarrama. Takan ce, "Muhammad, ko na mutu, don Allah ka kular min da ‘yar uwarka, ka ga bata da kowa sai kai, kai ne uwarta, kai ne ubanta. Domin zan tafi na barta a cikin lissafi na ƙuruciya. Muhammad, ka riƙe zumunci, Mukarrama amana ce a hannunka, ina son ka ƙaunace ta fiye da komai, ka kula da maraicinta da rayuwarta, kar ka bari ta zub da hawayenta akan damuwa kowace iri ce." Duk sanda mahaifiyarsa ta sa shi a gaba tana bar masa wasiya, yakan share hawaye ya ce, "Ki daina furta wannan kalmar inna, cuta ba mutuwa ba, sannan ba a san inda rai yake ba, babu wanda ya san gawar fari banda Allah, baki sani ba ko mu ne za mu riga ki mutuwa. Kai ya ɗan nan," da yake haka take kiransa kasancewarsa ɗan fari, "wannan ciwon ba na tashi ba ne, ni kaina ban sa ran zan warke ba har in tashi, domin wannan ciwon bai kama ni da wasa ba. Ni dai fata na ko na tafi na bar ku, ka riƙe yar uwarka, ka daraja ta, kada ka auri macen da za ta shiga tsakaninku. Duk abin da za ta maka ka yi haƙuri ka mata uzuri, ku haɗa kanku, ka aurar da ita ga mutumin da ka san zai riƙe ta da daraja. Sannan ka inganta rayuwarta da karatun addini da na boko." Ta ƙarasa maganar tana janyo numfashi da ƙyar, wasu zafafan hawayen tausayin ‘ya'yanta ya shiga gangarowa bisa kwancinta. Haka ma duk sanda Mukarrama ta kusanto ta, maganar ta kenan, "Mukarrama, ki riƙe ɗan uwanki, ki rufa masa asiri da duk sanda hakan ta kasance. Ki ɗauke shi matsayin uba, domin Hausawa sun ce babban wa uba ne. Ku riƙe zumunci a tsakaninku, duk abin da kika samu nashi ne, haka shi ma, ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, Allah ya yi muku albarka. Sanda inna ta kwanta ciwo, bakinta baya shiru da barwa Muhammad da Mukarrama wasiya da amanar juna. Su riƙe junansu. Ciwon dai na ajali ne, rana ɗaya zazzaɓin ya tashi, zanga-zanga suka nufi asibiti da ita akan hanya kamar kowane lokaci Allah ya amshi rayuwarta ba tare da ta ga auren 'ya'yanta ba. Bayan rasuwar mahaifiyarsu sun shiga damuwa ƙwarai da gaske, kar ma dai Mahmud ya ji labari, musamman idan ya ga Mukarrama tana yawon kukan mutuwar innarsu. Duk sai tausayinta ya kama shi, domin ya san dole kewar inna ta dame ta. Wani lokacin da kanta yake bata umarnin ta shiga gidan maƙotansu gurin Hajara. Hajara ƙawar Mukarrama ce, tare suka taso tun innarsu tana da rai, ba sa rabuwa, tare suke al'amuransu, tare suka yi makarantar boko. Haka Islamiyya, idan baka ga Mukarrama ba tana gurin Hajara, akwai sabo da shakuwa mai tsanani a tsakaninsu. Dama kuma can iyayensu aminan juna ne. Bayan rasuwar mahaifiyarsu, mahaifin Hajara na ɗaya daga cikin wanda ya taimaka wa rayuwarsu. Don haka shi ma Muhammadu lokacin da ya samu rufin asiri bai manta da su ba, hatta karatun Hajara shi yake biya musu kuɗi tare da ƙanwarsa. Komai ya tashi yi wa Mukarrama yakan haɗa da Hajara ya yi musu tare, irin karar da yake musu yasa iyayen Hajara suke matuƙar jin daɗi sosai, kullum cikin yabbansa suke. Wata rana Muhammadu na gida yana wanke mashin ɗinsa, sai kuwa Hajara ta shigo gidan da gudu tana huci. Sauran kiris ta yi karo da mashin ɗinsa. Ganin Muhammad tsaye yana kallon ta, sai ta yi saurin komawa da wani gudun a kunyace. Ya kwala mata kira, ta dawo da baya, ya ce, "Zo nan, sai kin gaya min dalilin gudun nan. Ba na hana ku irin wannan guje-gujen ba." Hajara ta sa hannuwanta duka ta rufe fuskarta da shi tana dariya. Shi ma dariyar yayi kana ya ce, "Wai Hajara, in tambaye ki, shin me yasa yake jin kunya ta ne?" Ta yi shiru kanta a sunkuye. Ya ce, "Ko na yi miki kama da surukinki ne?" Nan ma shiru ta ya ce, "Ni na lura duk sanda kika shigo gidan nan ba kya sakewa, ko kuma tsoro na kike ji?" Hajara ta girgiza kai, ya ce, "To me yasa ba kya iya karɓar abu a guri na sai dai Mukarrama ta karɓa muku?" Nan ma shiru ta yi. Mukarrama ce ta fito daga cikin ɗakin tana dariya. Muhammad ya kalli Mukarrama sannan ya ce, "Wai me yasa ƙawarki take jin kunyata?" Mukarrama ta ce, "Ina jin ko dan ta ji gwaggo ta ce." Ya ɗan dube ta da sauri ya ce, "Me gwaggon ta ce?" Mukarrama ta yi shiru tana kallon Hajara tana dariya kuma ta ƙi ƙarasawa. Da yake ya san halin shirman su, kurin sai ya rabu da su ya ce, "Ku wuce ku bani guri, Allah ya sa na sake ganin kuna irin wannan guje-gujen sai ka ce wasu ƙananan yara." Ranar wata Litinin da safe Muhammad ya shiga gidansa Hajara domin ya gaida su Hajara. Hajara na jin muryarsa ta ki fitowa daga cikin ɗakin. Bayan sun gama gaisawa da mutanen gidan, baban Hajara ya ce, "Wai shin Muhammad, kai har yanzu baka fara tunanin aure bane? Tunda Allah ya amshi ran mahaifiyarku, ai sai ka daure ka nemi abokiyar zama, ko don ka rage wa rayuwarka kewar innarku da ta rasa."
Ya ce, "Wallahi baba, ni ma na yi wannan tunanin, to sai dai ina kan dubawa in samu wacce ta mallaki kanta." Baba ya ce, "Na so a ce ina da ‘ya babba da zan ƙulla zumunta a tsakaninmu, amma tun da bani da ita, ga Hajara nan na baka, sai a wanke ta a kai maka." Abin ya ba wa Mahmud mamaki, yi ɗan yi dariya kana ya ce, "Lalle baba kana son ka haɗa rigima, ka san kuwa yadda Hajara take tsananin jin tsoro na." "Ba ma haka ba, baba, yaushe za a ce za a yi wa Hajara aure, yarinyar da sai ma yanzu suka ƙara firamare? Ni ma kuma da kake gani na karatu zan koma." Mahaifin Hajara ya yi dariya sannan ya ce, "Duk wannan ba wani abu ba ne in dai kana son ta. Tunda kana son bokon ita ma sai ka bar ta ta yi karatu a gidanka." Muhammadu ya sake yin dariya, "Amma baba, baka ganin irin shirman da za su ta min a cikin gida?" "Duk babu komai, sai ka jure har zuwa lokacin da za su yi hankali." Muhammadu ya ɗan dubi babar Hajara ya ce, "Kin dai ji gwaggo, baba yana neman ya haɗa ni da rigima." Cikin murmushi ta ce, "To idan haka ne ai ni ce na fara furtawa, kai dai tunda an ce an baka ba sai ka yi fatan alkhairi. Allah ya taya ka riko ba." Babu yadda Muhammadu ya iya, don haka ya ce, "Shikenan gwaggo, na karɓa, Allah ya riƙa." A daidai wannan lokacin Mahmud ya samu gurbin karatu a jami'ar Danfodiyo da ke jihar Sokoto, inda zai karanci kasuwanci. Zancen aurensa kuwa da Hajara abu kamar wasa abu yakan kama, yana da shekara 2 a jami'a aka soma shirye-shiryen aure. Cikin kankanin lokaci aka saka Hajara a lalle. Aka gama biki aka kai wa Mahmud amaryarsa. Ba ƙaramin raino Mahmud ya yi ba kafin Hajara ta zama cikakkiyar mace. Ya dai sha shirmansu ita da Mukarrama, haka nan ya dage da kyautata musu, kullum yana tsaye a kansu, komai suke buƙata zai siyo ya kawo musu, da yake yara ne masu hankali da natsuwa suka yi zaman su lafiya. Su faɗi tare su tashi tare, suna harkar su su duka suna jin daɗin zama da junansu. A hankali a hankali rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin jin daɗi har sanda Mukarrama ta samu karatu a makarantar kwana da ke Alero Government Girls Comprehensive Secondary School Alero, yayin da Hajara kuma ya sama mata makaranta a nan cikin garinsu, don Allah ya tallafe su ya amshi roƙonsu ya sa aka buɗe musu je ka dawo. Kullum za ta makaranta, idan ta tashi ta dawo gidan mijinta ta yi girki da sauransu hidimomin gida. Rayuwarsu dai gwanin sha'awa, in ka ga yadda Mahmud yake tattalin Hajara sai ka rantse wata shahararriyar soyayya suka yi kafin aurensu. Shi dai Mahmud mutum ne mai son mace ta ji daɗi, gashi da bishasha, ga sakin fuska da sauƙin kai. Hajara dai ta samu soyayya da kulawa a gurin mijinta. Kullum babanta na saka masa albarka saboda ya riƙe amanar da aka bashi. Kuma gashi da zumunci, domin Mahmud ya mai da iyayen Hajara tamkar nasa, komai zai yi yakan nemi shawararsu. Haka suka ci gaba da rayuwa gwanin sha'awa. Ta ɓangaren karatunsa ma ba shi da wata matsala, komai na tafiyar masa yadda ya kamata. Idan ya dawo hutu kuwa zai kama kasuwancinsa na siye da siyarwa. Sannan ya buɗe ƙaramin shago a ƙofar gidansu wanda yake gyara agogo. Lokaci zuwa lokaci idan Mukarrama ta zo hutu haka samari ke yi mata ca, amma san Mahmud ya kashe ƙasa ya ce bai san da wannan zance ba, karatu za ta yi. Duk wanda ya ji zai iya jiran ta to ya jira. Wanda ba zai iya ba ya ƙara gaba ya nemi matarsa. Cikin haka ya kammala da karatunsa, kasuwancin sai ya ƙara bunƙasa, komai yana gara masa domin zuwa yanzu ya fantsana cikin duniyar neman arziki, don har sun bar ƙauyensu zuwa cikin birnin Ilorin State. Bayan wani ƙanƙanin lokaci sai gashi ya zama matashi attajiri da ke da mallakin gidaje, ya sayi motoci baya ga yaran ƙauyensu da ya ɗiba suke ƙarƙashinsa. Zuwa lokacin yana da yaro ɗaya mai suna Ibrahim, suna kiransa da Akram da yake sunan mahaifinsa gare sa. Mukarrama ta gama karatunta na gaba da firamare, ta zama cikakkiyar budurwa sosai, ga ta da kyau da gogewa da iya tsara kwalliya. Cikin wannan lokacin Ishaq abokin Muhammad wanda ya kasance abokin kasuwancinsa ne ya dawo daga ƙasar Malaysia akan harkar kasuwanci da karatunsa. Ishaq haɗaɗɗen matashin saurayi ne tsayayye mai zati da haiba, uwa uba naira ta zauna a jikinsa, asalinsa ɗan Kano ne. Amma babu inda baya shiga a dalilin kasuwanci. Wata rana ya kawo wa Muhammad ziyara, inda Muhammad ya ce Mukarrama ta kawo wa abokinsa abin motsa baki. Ta shigo falon cike da natsuwa da kamewa, uwa uba kunya. Aiko Ishaq yana ɗaura idanunsa a kanta ya rasa sukuni, amma da ya yi wani tunani sai ya yi saurin kawar da abin da ya ji a kanta. Ta ajiye tire, Ishaq ya ce, "Ga leda nan, ta wuce da shi, tsarabar su ce a ciki." San Mukarrama ta ki ɗauka, ya ɗauka ya miƙa mata, nan ma ta ki amsa, ya ce, "Haba ƙanwar mu, ina ganin ki mai kalar wayayyu. A wannan zamanin yaushe ake kunya haka?" Mukarrama ta juya a kunyace za ta fice daga falon. Yar dariya Muhammad yayi ya ce, "To in kin shiga ki turo min Hajara kawai." Tana fita Ishaq ya ce, Amma wannan wani irin kunya ce haka, sai ka ce ba 'yar zamani ba. Alhaji Muhammad ya ce ina ruwan Mukarrama, haka Allah ya yi ta, komai nata sai ta haɗa da kunya, yarinya ce mai tsananin kawaici, babu ruwanta. Ya ce da kyau, haka nake son na gama tana da kawaici da alkunya a dukkan al'amuranta, da ganin kanwar tamu mijinta ya dace ƙwarai. Ya faɗi haka saboda tunaninsa ko tana da aure. Alhaji Muhammad ya ce kuma ka gani ba ta da miji har yanzu, bata tsayi da miji ba, karatu take domin ina da burin a kanta. Ina son na inganta rayuwarta da karatun boko domin a dama wannan duniyar da ita. Shi yasa duk masu kawo hari nake katse musu hanzari har sai ta gama. Yanzu haka tana matakin diploma. Ishaq ya ɗan dube su a razane domin ya san a saninsa mutanen karkara haka ba su fiye barin yaransu su jima haka ba tare da yin aure ba. Gaskiya abokina kayi namijin ƙoƙari gurin inganta rayuwarta, yanzu dai ka ce babu kowa a ƙasa masu neman aurenta? Babu kowa, ina suka ga fuska, ai sai sun ga fuska tukun za su zo. Ni dai buri na ta yi karatu mai zurfi ta yadda za ta taimaki al'umma da ita kanta. Dan dai suka bar zance suka shiga hirar kasuwanci, da yake dama harkar kasuwancin ne ta haɗa su har suka zama abokai. A cikinsu duk wanda wata harka ta shigo hannunsa da ya san za a samu alheri yakan jawo ɗan uwansa ciki su samu alkhairi tare, kasancewar dukansu ba masu ƙyashi ko baƙin ciki ba ne, kowa yana ƙaruwa da kowa, suna harkar arziki tare gwanin sha'awa. Tun da Ishaq ya koma gida sai ya kasa samun sukunin zuciya, duk yadda ya runtse idanunsa Mukarrama yake gani tana yi masa gizo. Haka nan abin mamaki ji yayi gaba ɗaya ya tsinci kanshi da matsanancin ƙaunar Mukarrama, ganin da ya yi mata ya gigita kwakwalwarsa sosai, yarinyar ta rikisha shi, ya rikice a kanta har tunaninta na neman hana shi sukunin yin barci. Shi kansa sai juya al'amarin yake a ransa yadda farat ɗaya ya gigice a kanta, gashi ɗan uwanta na da buri a kanta, don haka ya danna abin a ransa ya ci gaba da haƙuri. Haka soyayyar Mukarrama ya yi ta cin sa a rai har sai da aka samu wasu 'yan watanni. Ran nan dai Ishaq ya kasa haƙuri a dalilin soyayyar Mukarrama da kullum take sake huda ƙahon zuciyarsa, don haka a zaunen da yake a gaban Muhammad ya soma maganar yadda yake son Mukarrama. Muhammad ya yi shiru yana sauraron abokinsa har ya gama zayyana masa irin ƙaunar da yake yi wa Mukarrama. Muhammad ya ce na ji daɗi ƙwarai kuma ina matuƙar farin ciki da wannan bayani naka. Sanin kanka ne ka fi ƙarfin komai a gurina, zai yi wuya ka nemi wani abu a wurina na hana ka. Musamman ma irin wannan alfarma ta aure, to amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Kamar yadda ka sani ba zan aura Mukarrama mijin da ba zai bar ta ta ci gaba da karatunta ba. Matsawar ka amince za ta ci gaba da karatunta a gidanka shikenan na amince, ka je ka nemi yardarta. Matukar ta amince da kai zan aura maka ita. Ishaq ya sauke nannauyar ajiyar zuciya kana ya ce, wannan ba matsala ba ce. Ni kaina har yanzu akan karatu nake, ka san da haka, domin lamarin kasuwancin muna buƙatar ilimi mai zurfi. Bugu da ƙari ilimin mu tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa. Haka ne kam, Allah ya sa mu dace, kana iya turo magabatanka idan ta amince. Ishaq ya ce amin, haɗe da yi wa abokinsa godiya domin sosai ya ji daɗin lafazinsa. Muhammad na gama faɗar haka ya bar falon. Ishaq ya nemi ganawa da Mukarrama, bayan ta shigo falon suka ɗan yi shiru kaɗan sannan ya kira sunanta. Ko kin san zuwan nawa na yau domin ki ne saɓanin sauran lokuta? Ta ɗan kalle shi cikin natsuwa yayin da ta zuba masa idanu tana kallon sa da sauraron abin da zai ce, don gaba ɗaya zuciyarta ta matsu da son jin abin da ke cin ransa. Domin ita ma tana jin wani abu a game da shi. Ya ci gaba, haƙiƙa Mukarrama da zaki min alfarma da na ɗan gutsure maki abin da ke cin raina a game da ke. Allah ya sa min tsananin ƙaunar ki tun ranar farko da na ɗaura idanuna a kanki, da yake na san ba aure yayanki zai miki a wannan lokacin ba, sai na yi ƙoƙarin danna son ki cikin zuciyata har sai yanzu. A yanzu dai ina gabatar miki da kaina a matsayin wanda yake son auren ki, amma menene ra'ayinki a kaina? Mukarrama dai ta yi shiru saboda bata san amsar da za ta bashi ba, domin mutumin yana yi mata kwarjini. Ganin bata da niyyar bashi amsa ya ce haba Mukarrama, ya kika yi shiru, ai gara ki yi magana, shi sha'anin aure ai ba a yi wasa da shi, zan so jin ta bakinki, ko da ba kya so na bare ma bana fatan haka, na fi son ki yi min alfarma bisa soyayya, kar ma ki tsaya duba alaka don ba ita ce ta san ni son ki ba. Kyawawan halayenki da ɗabi'unki na kirki ne suka janyo zazzafar ƙaunarki. Ki taimaka wa rayuwar wannan tsohon tuzurin ki aure shi, domin idan kika ki aurensa ina tabbatar miki haka zai ƙarasa sauran rayuwarsa ba tare da ya ajiye iyali ba. Mukarrama ta ci gaba da yin shiru, sai dai wannan karin kan tana sunkuye, murmushi yayi saboda sanin halinta na kunya. Haba zuciyar Ishaq, ki ɗan yi min magana ko na ji daɗi. Ta yi dariya amma bata ce komai ba. Ya ce kenan dai ana son Ishaq ya haƙura. Mai yiwuwa ina da wani abun da ba za a so ni domin sa ba.
Sai a lokacin ta girgiza kanta, ya ce, "Ni kan muddin ba magana kika yi ba, gani nake ban cancanci a so ni ba. Shi yasa kika bar ni da kokon barana a hannu, ai sauran manemin ba haka ake musu ba. Ko kuma ko dan an gani babban yaye ne kike ganin nayi miki tsufa?" Maganar su ta bata dariya har ta sa ta ɗago kanta da sauri suka dubi juna, sannan ta ce, "Ko kaɗan ba haka bane. Ni dai a guna baka da wani aibu da kowace irin mace za ta iya ka, sai dai abin da nake son ka gane, ban taɓa yankewa kaina hukunci ba sai dai yayana ya yanke min. Idan ta wannan ɓangare ne, mu gama magana da yayanki har ya amince, har ma da sharaɗinsa na son ki ci gaba da karatunki bayan auren mu. Na kuma ji na gani na amince da hakan saboda ina matsanancin son ki. Duk da haka ni dai na yi wa kaina alƙawarin komai zan yi sai da amincewarsa. Da kyau, kin ga wannan biyayyar taki tana daga cikin abubuwan da yasa na kamu da son ki. Tun da kin tabbatar zaɓin ɗan uwanki shine zaɓin ki, ashe dai na ci babu mai hamayya kenan, domin na tabbatar ɗan uwanki ba zai iya zaɓa miki wani fiye da ni ba. Amma duk da haka zan baki lokaci ki je ku yi shawara da matar yayanki, tunda ita ce ta hannun damar ki. Dan ta abokina shi bana jin komai, domin shi ne ya ce in nemi soyayya a gurinki domin yana son baki cikakkiyar yanci. Shi yasa nake ganin yanzu shawara ta rage ke da Hajara, babu ruwan amini na. Dan ko yau muka daidaita, gobe ma yana iya ɗaura mana aure. Ta ɗan faɗaɗa murmushinta, shikenan, Allah ya yi mana zaɓi mafi alkhairi. Yawwa masoyiyata, abinda nake son ji kenan daga gare ki, domin zaɓin Allah shine mafi alkhairi a gurinmu gaba ɗaya. Dai Ishaq ya gama kashewa Mukarrama jiki da salon soyayyarsa wanda suka yi tasiri a zuciyarsa. Sai ya samu matsugunni a gurinta bayan sun yi sallama tare da yi mata alƙawarin zai dawo wani sati domin jin shawarar da ta yanke kafin su rabu. Sai da ya yi mata alkhairi mai yawa wanda kunya ta hana ta karɓa, sai da ya takura ta sosai sannan ta amsa game da yi masa godiya ta shige ciki. Tana shiga kai tsaye ɗakin Hajara ta shiga domin ta fesa mata labari da bata ganta cikin falon ba, sai ta bi ta uwar ɗaka ta iske ta kwance ita da Akram akan lafiyayyen gadonta tana ta sharar bacci. Cikin nishadi ta ɗan ja ta tsaya tana jin tsaki. "Ke kan ta Hajara, kin cika son baccin tsiya." Ta faɗi hakan a fili yayin da ta sa hannu tana girgiza ta, ta ɗan motsa kaɗan tare da runguma ɗanta a jikinta ba tare da ta buɗe idanunta ba. Ta sake komawa bacci abinta. A hanzarce Mukarrama ta maka mata duka. Hajara a firgici ta ɗan buɗe idanunta ganin Mukarrama tsaye a kansu ta ce, "Kai dan Allah Mukarrama, in ban da ɗaukar haƙƙi bar mu mu yi baccin mu." Mukarrama cikin zolaya ta ce, "Mijinki ya ce na taimaka na tashe ki, sai na yi laifi?" Hajara da sauri ta watsake tare da tashi zaune har da ɗan murmushinta. Mukarrama ta kwashe da dariya, "Yar daɗi miji. Daga jin zancen miji kin wani wartsake, to ƙarya ne, ba shi ne yake neman ki ba. Ni nake son magana da ke." Hajara ta ɗan kai mata duka. "Kya ji da ƙaryar ki, ke daman babu damar ki ga mutum yayi bacci sai kin tashe shi." Mukarrama ta ce, "Ai ina ganin akan shegen baccin nan naki sai na yi miki kishiya in tura amarya ɗakin yayana, kina nan kina shigar bacci. Haba dan Allah, kin isa ai da gani babu ƙari, ai ni na fi ƙarfin amarya, ki yi cika bakin ki ki gama zan yi maganin ki." Suka fashe da dariya. "Ki yi dariyar ki a hankali, karki tasar min da yaro," in ji cewar Mukarrama. "Ai kuwa babu mai hana ni magana, ki yi shiru, albishir na zo miki, kin samu dan ƙareren sarki, idan baki yi shiru ba wallahi na fasa." Hajara ta zaro ido, "Da gaske ko da wasa?" "Da gaske mana, to waye sarkin na? Abokin yaya." Hajara ta yi dariya har da cewa gaskiya inda shi ne ya yi. Mukarrama ta zauna ta zayyane mata yadda suka yi. Sai da ta gama jin komai ta yi murmushi ta ce, "Haba, ai daman na san za a rina. Shi yasa kika ga ko mamaki ban yi ba. Kin san an ce in kaga kare yana shinshina takalmi ɗauka yake son. Allah dai ya tabbatar da alkhairi, gaskiya kin yi sa'ar kin more miji ɗan gayu ɗan boko attajiri kyakkyawa. Kin ga ba surutu na ce ki min ba, shawara na zo ki bani." Hajara ta ce, "Kawai ki aure abinki. Sun da mu duk muna son shi ba wata matsala, kuma ba shi da wani aibu, dan ko mutumin kirki ne, gashi attajiri, in kika aure shi zaki ji daɗi." Mukarrama ta ce, "Ki tura zancen kuɗi, kin san ni kuɗi ba su dame ni ba, ni kawai kwanciyar hankali nake nema a tare da namiji." "Kar ki damu, in dai kina son shi kurum ki aure shi, ni dai ina baki goyon baya, kar ma ki tsaya wani hasashe, ki yi auren ki kawai da zuciya ɗaya, ki shiga gidansa da kyakkyawar niyya, Allah ne mai bada zaman lafiya, bare ma na san mutumin na da kirki zai riƙe ki amana." Mukarrama ta ce, "Shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi, in yayi shigo ki gaya masa na amince." Hajara ta yi dariya, "Shikenan, Ishaq zai ɗauke mana ke, za mu yi kewarki in kin tafi da yawa."
Mu da wa za mu yi hira? Sai ki dinga yi da mijinki. Ni meye zai dame ni tunda na samu nawa abokin hirar? Hajara ta ce daɗin abin dai baki da baki balle na sa ran zaki yi hira da miji. Ki kwantar da hankalinki, wannan karin zaki sha mamaki. Yadda baki na zai buɗe, bari dai a yi auren. Ni na san irin soyayyar da zan nuna wa Isa. Ke ko fita sai na ga dama zan bar shi. Suka kyalkyale da dariya gaba ɗaya. Hajara ta ce kamar gaske, a tura maganar wasa zan dinga tarairayarsa domin kar ya hango wata. Hajara ta ce ai shi namiji ba komai ba ne idan ya shiga hannun mace mai wayo. Komai girmansa yakan kawo dawo tamkar yaro in har ya haɗu da macen da ta iya kissa, sannan ladabi da biyayya ma wani ginshiƙi ne a cikin zaman aure. Amma mu matan Hausawa duk ba ma ɗaukar wannan abubuwan da muhimmanci. Mukarrama ta ce ai ko duk kina yi babu laifi, kina ƙoƙarin kamantawa, gashi nan kullum sai ƙara rikita min yaya na kike, abun ba ko tausayi. Ke ma ba gashi nan kina shirin zuwa ki rikita yayan wasu ba, amma ai kin san ni na fi ki kunya, ba zan dinga irin abin da kike yi wa yayana ba. Zauna nan garin jin kunya a je a yi ba ke, gara ma in zaki cire wannan kunyar tun wuri ki cire, domin mazan zamanin nan ba su wani san kunya ba. Ki zage ki tarairayi mijinki, yanzu ina karuwai suke a gari? Babu su, domin karuwai na ɗakin mazajensu. Wallahi wata idan kika ga iskancin da take zuba wa mijinta domin gamsar da shi sai kin yi mamaki. Yanzu karuwai babu market, kowace ta kama gabanta. Suka fashe da dariya a daidai lokacin da Mahmud ya shigo ya ɗaga labulen ɗakin. To gwana, kin gama mata huɗubar? Kunya duk ta kama Mukarrama, a zuciyarta ta ce Allah dai ya saba daga hirar su ya ji ba. Hajara kuwa ta dake ta ce kai ka ce da mallaba kake mana. Ka dai tallaba babu kyau. Cikin dariya ce ina ruwana da hirar shimmarku, ke din ma yaushe kika yi baki har da zaki koya wa wata yadda za ta rikita miji ya zauna a tafin hannunta? Mukarrama ta yi saurin cewa kai yaya ba haka ta ce mun bazancen mu ne kurum muke yi. Idan haka ya ji sai mi kissa nake koya miki dan abokinsa ya zamo a tafin hannunki. Muhammad ya dubi yana yar dariya. Ke din me kika iya balle har ki koya wa wata? Ta dan harare su haka din da kake raina dai ina yi ma. Ina laifi ma da ka samu haka? Wasu mazan na can ba su samu irin kulawar da nake maka ba. Ganin Mukarrama na gurin yasa yayi saurin wayan cewa kar ki sake yarda da huɗubar wannan kawar take. Mallake namiji a tafin hannunki ba shine ba, ladabi da biyayya shine gaba da komai, halayyar kirki ake nema ga mace. Hajara ta ce da kuma me? Ya ce da iya girki. Ta sake cewa bayan nan fa? Tana kallonsa tana dariya. Ke Mukarrama, ina ganin in dai abokina yayi miki shikenan sai a yi maganan aure. Kin dai san ba gurin da za a tsaya ɓata lokaci ba ne, in kuma ba ya son sa gara tun wuri ki gaya min in sanar da shi, domin babu wata yaudara a tsakaninmu da shi. Ko ban faɗa miki ba kin san matsayinsa a gurina, in kina son sa komai cikin gaugawa za a yi a gama, ba tsayawa za a yi ana ja masa rai ba. Kin sani ban iya kwalola ba, ya faɗa yana kallon Mukarrama wacce ta ce, yaya ai magana tana hannunka sai abin da ka ce, ni duk abin da ka yanke daidai ne. Girgiza kai yi, haba Mukarrama, ki dai faɗi son zuciyarki. Idan kina so ni ma ina so, idan ko baki so ni ma bana so, ai ni matsawar kana da rai ba zan iya yanke wa kaina hukunci ba, sai abin da ka yanke min. Gidan yi shiru. Hajara ta ce tunda haka ne shikenan, aje min zaɓi abokinka, sai ka ce ya fito. Ya ɗan washe baki yana murmushin jin daɗi. Lalle kun kyauta min, kuma Mukarrama ta fidda na kunya, in ta aure shi zan fi kowa farin ciki saboda abokina mutumin kirki ne, na san ba za ki taɓa nadamar aurensa ba. Na gode, Allah yi miki albarka bisa biyayyar da kike min. Amin. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.